Masu wannan daraja wato guda uku a jere suke, ɗaya kuma daban yake. As-salasatul mutataliya hiya Shawwal, Zulqa'ada, Zulhajj. Al-wahid al-mutafarriq huwa shahrur Rajab. To da haka idan aka samu za a ga waɗannan watanni guda huɗu suna nan. Idan aka cire guda huɗu a cikin 12, ka gano na akwai takwas kenan. To cikin takwas ɗin nan akwai shahrur Ramadan, wanda yake shi ma yana da wata ƙima tasa da kuma daraja tasa. Idan muka duba za mu samu akwai Almuharram, huwa shaharul awwal min ashhuris sana al-islamiyya, shine wata na farko daga cikin tsarin watanni na shekarar musulunci. Sannan idan muka duba bayan an ce Almuharram sai aka ce akwai Safar. Bayan Safar akwai Rabiul Awwal. Bayan Rabiul Awwal akwai Rabiul Sani. Bayan wannan akwai Jumadal Ula. Bayan shi akwai Jumadal Saniya. Sai kuma abin da ya shafi Rajab, Sha'aban, Ramadana. To mun ce watan Rajab yana daga cikin watanni huɗu masu alfarma. To kaga sai ka tsallake shi, sai ka ce Sha'aban, Ramadana. In ka haɗa sun baka takwas. Almuharram, Safar, Rabiul Awwal, Rabiul Sani, Jumada al-Ula, Jumada Saniya au Jumada al-Akhir. Kaga an samu shida. Sai ka ce Sha'aban bakwai, Ramadan takwas. A tsarin watanni na shekara Ramadan shine wata na tara. Amma a tsari na watannin da aka cire su ba su daga cikin wannan watanni masu wannan alfarma da Allah ya ambata, to sai a ce watan Ramadana shine na takwas. Saboda haka kowanne yana da matsayinsa, yana da aikin da ake a ciki da kuma daraja da Allah ya bashi. Don haka yan uwa musulmi, ya kamata mu ƙara lura, mu ƙara ganewa. Idan muka duba kamar a wata na Almuharram, akwai ibada da ake shine Tasu'a da Ashura. Azumi ne wanda ake da buƙata ga wanda Allah ya ba shi dama ya azumci wato wannan azumi. Yukaffir az-zunub as-sanawiyya, yana kankare zunubi na shekara wato wanda ake gabatarwa. Allah ya tsare mai kare, Allah ya fi mana kurakuran. Sannan wato idan muka zo muka duba saboda falala da yake cikin wata na Rabiul Awwal. To idan muka duba da muka ce Almuharram sai aka ce Safar. Safar ya zo wata ne wanda yake a cikin tsari wanda ake ɗaukan cewa shi wata ne wanda yake iya kasancewa wata ne na shu'umci. Mai shu'umci Shine abubuwa da dama wanda mutane ba sa ce ba za a aure a watan 8 ba, ba za a yi kaza a watan 8 ba, da sauran abubuwa. Inda mana ta faɗa a watan 8 ana ganin ba za ta yi alkhairi ba, ɗan da aka haifa wata 8 ba zai kai labari ba, da makamantan irin waɗannan abubuwa. Idan muka duba shi kuma Rabiul Awwal wata ne wanda yake akan yi wato sallar da ake ce ta sallar cika ciki, wanda ake ce takutaha, wanda ake ce watan maulidi ga masu maulidin. Amma tsarin musulunci babu alaƙar watan Rabiul Awwal da maulidi, babu shi, babu nassan wanda za a isnadin magana cewa wannan wata akwai wannan ibada a ciki. Saboda haka ita ce sallar da ake cewa ta takutaha. Me yasa aka kira ta takutaha kamar yadda masu magana suke faɗi? An samu Sardauna ana neman ya ba da goyon baya da ƙarfafa akan wannan, sai ce kai waga takuta. To shi yasa sai aka ce jama'a suka mai da ita takutaha. Amma wannan bayani ne, kuma shi tarihi labari ne, shi kuma labari ya hatamil sidq wal kadhib, yana iya ɗaukan magana haka take, yana iya ɗaukan maganar ba haka take ba. To saboda haka kun ga wayannan yadda al'amura suke. Idan aka zo ga Rabi'u Sani, ga Rabi'ul Awwal, Jumada al-Ula, ga Jumada al-Akhir, ga Rajab wanda yake dama yana ɗaya daga cikin watanni huɗu masu albarka da muka ambata, sai Sha'aban. Rajab sai aka ce to wata ne wanda ake ɗaukansa watan azumin tsofaffi, domin fihi targhibun lissiyami, wato akwai kwaɗaitarwa wajen yin azumi a wannan wata na Rajab. Wani ƙauli yana nuna ɗan sallallahu sai kai azumi sa ɗauka kamar ba zai sha ba, saboda nuna mahimmancin yin wannan azumi, kamar sai ya kai wata amma baya kaiwa. To saboda haka ana nuna kwaɗaitarwa da mahimmanci na yin azumi a cikin watan Rajab, amma ba wai an ce lallai sai tsofaffi ba. Sannan kuma Sha'aban sai ana cewa watan sallar tsofaffi, wato lokacin sallar su kenan. To yana da kyau jama'a su gane, inda ma hakan ne, ai ba za a kira watan sallar tsofaffi ba, sai dai a kira watan shan ruwan tsofaffi, don babu tsarin idi a cikin wannan lokaci. Saboda haka idan ka duba magana ce wadda ke babu nassi a kanta, kamar yadda za ka samu wani in ya ce ya yi sita Shawwal ya gama, ce yau sallah nake yi. A ba sallah kake ba, yau ka sha ruwa dai, ka kai sita Shawwal ka gama ka sha ruwa, amma ba sallah kake ba. Wani iri ka je kai, ko wace irin sallah kai, raka'a nawa, me ka karanta, a ina kai, wace maka kai? To kaga sai a ce a ni yau na sha ruwa, amma ba yau sallah ta ba. Kuma ko ranar sallah ne misali, ai baka cewa barka da sallah ga mutumin da ya sha ruwa sai ya je idi ya dawo, ko kuma an sallama sallah a idi kana cewa barka da sallah. To amma da yake sabo, sai ka ga ranar da aka waye gari ranar sallah ba a je idi ma sai ka ji wani ce maka barka da sallah, barka da sallah. To kaga ba a yi sallar ba, sai da ce barka da shan ruwa. Idan aka kai ga an je an yi sallah, To ko a masallaci idan za ka yi wa ɗan uwanka gaisuwa, kana cewa barka da sallah, muna roƙon Allah ya maimaita mana, Allah ya karɓa mana wannan ibada. Amma wancan in aka kai ga an sha ruwa gari ya waye, to za ce barka da shan ruwa, Allah ya maimaita mana ibadar da muka yi, amma ba sallah ba. Ina fata ana gane. Saboda haka waɗannan yana da kyau a lura ƙwarai da gaske, da fatan Allah ya sa mu dace. Saboda haka idan muka duba kuma shi Shawwal wata ne wanda yake ana iya fara aikin hajji a cikinsa. Idan Allah ya kai ka Makka da niyyar za ka je ka yi aikin hajji a wannan shekara, to kana iya shirin tamattu, ka je ka yi aikin umara a lokacin da ka shiga garin Makka a wannan wata na Shawwal. In ka gama umara sai ka sauke aikin umara, kana jiran lokacin aikin hajji ya zo, sai ka jona ka ci gaba. Amma dai za ka yi aski, ka kammala umara, za ka ce da harami, ka zo ka sanya kayanka na gida, kuma komai za ka iya yi wanda shari'a ta yadda a cikin wato wannan yanayi. Saboda haka in lokacin hajji ya zo kamar ranar 8 ga watan Zulhajji, to a wannan lokaci kuma sai ka yi niyya ta aikin hajji na kammala aikinka wadda za ka yi dama a cikin wancan lokaci ka yi niyyar hajjan wa umratan ko kuma umratan wa hajjan, to ka yi umara ga lokacin aikin hajji ya zo, to kaga wannan shi ake kira tamattu'i. To wa'annan kwanaki 10 ana da buƙatar, ba dole ba, amma ana da buƙata ga wanda yake da dama ya azumci wannan kwanaki 10. Kuma ana da buƙata at-tawsi'u lil ahli wal iyal, faɗaɗawa ga iyalai da kuma mutanen gida. Sannan akwai buƙata ziyadatu a'malil khair aksar mimma taf'aluhu qabla hadhihi al-ashra. Ana so ka ƙara ayyukan alkhairi fiye da wanda kake yi kafin waɗannan kwanaki 10. Saboda haka akwai buƙata a ƙara dagewa. Kuma akwai buƙata an yuqallila al-insan aw al-muslim an yuqallila a'mal sharri. Ana da buƙata lallai mutum ya taƙaita, imma an yajtanibaha jami'an wa imma an yuqallilaha wa imma an yajtaniba al-kaba'ir. Ana da buƙata mutum ya nisanci laifuffuka kwata-kwata gaba ɗaya. Huwa al-matlabul awwal, shine abin nema wato na farko, ka nisanci laifuffuka ga baki ɗaya. Don Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana cewa ma amartukum bihi fatu minhu mastata'tu wa ma nahaytukum anhu fajtanibuhu. Yace duk abin da na baku umarni ku aikata, to ku yi iyayenku. Saboda kun ga Allah ya yi mu daban-daban, ƙarfin jiki da ƙarfin imani da ƙarfin zuciya. Abin da kai wani ba zai iya yi ba, abin da wani ya kai ba za ka iya yi ba. Bayan da za a yi ka ce za ka iya rungumar aikin addini gaba ɗayan su ka ce za ka yi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ce abin da na ce ku yi, to ka zo da gwargwadon abin da za ka iya yi. Kaga Allah ma ya bayyana mana cewa la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha aw la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. Allah baya ɗora mare ta wani aiki Sai gwargwadon abin da ran za ta iya yi. Sannan kuma Allah ba ya ɗora ma wani rai wani aiki sai abin da wato ya zo na shari'a kan ta aikata. Saboda haka kun ga wannan kenan. Saboda haka wancan da yake hani ne aka ce ku nisance shi gaba ɗaya, kamar yadda aya ta ce mana a cikin Alƙur'ani: wa ma atakum ar-rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu. Idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a bar abu, to kar ka ce to ni bari na iya yi na abin da zan iya yi na bari. A'a, wannan babu wannan al'amari, so ake ka bar shi kwata-kwata. Saboda haka kun ga wannan shine abin da ya kamata a ce a yi. Kuma ‘yan uwa musulmi, bayani da wuni da dare akwai su masu daraja a cikin musulunci, kuma a waɗannan watanni na shekara. Takallamar ulama'u wa bayyanu in kana al-kalamu ala al-layli. Malamai sun yi bayani, sun yi magana cewa idan za a yi magana ne akan dare, laysa hunaka ayya laylin alladhi yumasil aw yusawi lailatul qadri. Idan aka zo batun dare, babu wani dare wanda za a kamanta ko wanda za a ce zai yi daidai da daren Lailatul Qadri. Don Allah ya bayyana mana Lailatul Qadri khairun min alfi shahr. Wato shi daren Lailatul Qadri, alherinsa da abin da yake ciki ya fi wato watanni 1000. Watanni 1000 ɗin nan, masu lissafi suna bayyanawa aƙalla shekara 84 da ‘yan wasu abubuwa da suke kai, dare guda. Kuma bayan haka Allah ya sake bayyana mana ce yana cewa fiha yufraqu kullu amrin hakim. Allah sai ce amran min indina. A cikin wannan dare na Lailatul Qadar, a cikinsa ne ake rarraba dukkan wani abin alkhairi. Za ka yi aure, za ka zama gwamna, za ka zama shugaban ƙasa, za ka zama kwamishina, darakta, za ka zama wane ne, da dukkan ɗan majalisar jiha ko sanata ko rep ko kansila ko ciyaman na local government, ko za ka zama darakta ko permanent secretary ko wane ne, duka. In ma mutuwa za ka yi, in haihuwa ne, in ma menene, komai abin da duk za a samu a wannan shekara, to Allah yakan yi budget ɗinsa. Kawai sai dai ka jira lokaci, ka ci gaba da addu'a, ka jira lokaci. In Allah ya kawo lokacin, kawai sai ka ji an ce ka zama permanent secretary, ka zama commissioner, ka zama director, ka zama kaza da saurarkinsu. Saboda haka wannan wani abu ne wanda Allah yake tsara shi. Wani ya zamanto hamshakin mai kuɗi a bara, watakila faskare yake ko wanki da guga ko da ko, amma Allah ya kawo wannan shekara ya zama yana daga cikin mutanen da za a lissafa a garinsu mai wadata. Allah ya tsara wannan. Ana samun haka. Saboda haka ko a naɗa ka sarki ko mai anguwa ko hakimi ko wani abin da ya kama da wannan, duk a wannan wata ake. To abin da ya shafi dare, to babu daren da ya kai daren Lailatul Qadri. Sai ka ce idan abin da ya shafi wuni ne kuma, to wunin da za a samu daren Lailatul Qadr bai kai wunin da yake na ainihin ɗaya daga cikin waɗannan kwanaki guda 10 ba. Don wannan wuni ne ba dare ba. Kamar yanzu yadda muke ciki, muna cikin wuni ne ko rana kenan. Saboda haka in dai wuni ne, to babu wani wunin da ya kai na waɗannan kwanaki 10 daraja a cikin kwanakin shekara baki ɗaya. To kenan kun ga muna da wasu matakai masu daraja, tunda dama Allah ya ce wa min kulli shay'in khalaqana zawjayn la'allakum tadhakkarun. Sai Allah ya ce fafirru ila Allahi inni lakum minhu nadhirun mubin.
Allah ce kowane abu an halicce shi biyu, al-lailu wan nahar, wa fil layl lailatul qadr, wa fil nahar al-ayyamul ashara. Saboda haka kun ga wannan tsari ne na Ubangiji. To ala ayi halin, duk yanda al'amari yake, idan aka ce ga bayani na shari'a, ko da bai fito a sahun tsarin na wajabcin farilla ba, to lalle ne a yi ƙoƙari a dage a riƙa aikatawa. Limaza? Li'annana nukthiru zunuba laila nahara masa'a sabaha. Domin mu ɗin nan muna yawaita zunubai dare da rana, safe da yamma. Amma idan aka ce to ga wata fursa, ga wata dama, ake cewa in ka samu dama yi kaza, Allah na son wannan aikin, Allah zai ba da lada. To yi ƙoƙari ka yi tiri akan abin da ya shafi ibadarka, ko da za a samu wani ɗan matsaloli hakan nan, to in kai wannan nafila sai ta zamanto tiri a gare ka. Ina fata an san tiri, kamar wato idan ɗaki yana yoyo, musamman akan yi baibaya, to wannan sabon ɗaki kenan. Amma aka ce tiri, wato shine za a ɗan zo gurin da ake tunanin yana yoyo, sai a kawo ciyawa ɗan sa a gurin a gyara, yanda ruwa dai ba zai shiga ɗaki ya jiƙa ba, ya ɓata kayan mutane, ya jiƙa mutane a ɗaki, ya hana su bacci. To saboda haka muna fata Allah ya sa mu dace. To duk wani aikin da za ka yi wanda bai zamanto na farilla ba, to yana iya zamantowa kamar yaɓe ne a jikin gini, ko fenti ne a jikin gini. Kaga idan ka gina ɗakinka ko gidanka, ko da yaɓe ko da fenti, ko ba yaɓe ko ba fenti, za ka iya shiga ka kwana. Amma tahataju ila tazayin, kana da buƙatar yin ado da ƙawa. Idan ya zama to akwai wannan buƙatar a wajenka, to akwai buƙata ka yi filasta a gininka don ya ƙara ban sha'awa. Idan akwai buƙata, akwai ta ingantawa, to akwai buƙata a yi fenti. Saboda haka kun ga akwai farilla, sai mu ɗauka kamar gina gida. Akwai sunna, sai mu ɗauka kamar filasta a gida. Akwai kuma abin da yake mustahabbi, sai mu ce kamar fenti. Babu wanda zai ce idan ka gina gidanka ba kai filasta ba, gidan bai ginu ba. Gida ya ginu, amma dai ya inganta sai an yi filasta. Hakan nan idan mutum ya zo ya aikin farilla, idan baka aikata sunna ba, ba a cewa Allah ba zai karɓi aikinka ba, amma sai dai baka yi daidai ba. Domin me yasa? Ai wani ya zo ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan waɗansu al'amura, sai ya ce, ya Rasulullahi, kana gani idan na zo na halalta halal, na haramta haram, ban ƙara komai ba akan wannan, zan iya shiga aljanna? Sai ce za ka shiga. To saboda haka idan mutum ya tsare wajibabbun al'amura, Allah ce in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna nukaffir ankum sayyi'atikum wa nudkhilukum mudkhalan karima. Wato aikata sunna ko kuma rashin aikata sunna ba zai zamanto babban laifi a gare ka ba kamar musu da sunna. Ga wata sunna ce baka samu ka aikata ba, amma ka yadda sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne, ba a kama ka da laifi, sai dai ba za ka samu ladan wannan aiki ba. Ga wata sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kace baka yadda ba, to wannan rashin yadda taka yana iya ruguza maka wancan abin da kake na wajibi wanda aka wajabta maka shi. Saboda haka ina fatan jama'a su lura, A cikin yadda al'amura suke, Allah Ubangiji ya sa mu dace. Wani malami ya buga misali da abin da yake wajibi da abin da yake sunna a cikin yadda al'amari yake. Ya ce, to kaga abin da yake wajibi wanda Allah ya wajabta a yi, kamar matsayin kai ne a jikin ɗan adam. Idan babu kai ana iya rayuwa? Ba za a rayu ba. To saboda haka shine matsayin wajibi a rayuwar ɗan adam ya aikata shi. Sai ya ce to abinda yake kamar sunna, sai mu ɗauki kamar hannu ko ƙafa. Mutum yana iya rayuwa idan hannunsa ya gutsure ko ƙafarsa ta gutsure, ko ba zai iya rayuwa ba? Sai aka ce zai iya rayuwa, amma sai dai rayuwar ba haka aka so ta zama ba. Haka ne ko? To haka yake al'amarin. Idan mutum bai aikata sunna ba, ba za a ce wannan mutumin ya aikata haramun ba, sai dai ya bai yi abin da ake buƙata ya yi ba. Kun ga a tsari matakai akwai abin da ake kiransu khilaful aula a bisa matakan jama'a. Wani idan ya zo ya aikata abin da bai dace ya aikata ba, saɓanin abin da ya fi dacewa da shi, sai ya aikata shi, to ya yi laifi. Yanzu misali, akwai mutumin da zai taho, in ka gan shi ba hula, ba ruwanka da shi. Amma akwai mutumin da zai taho kansa ba hula, ce, a ya wani lafiya ko ya ake kamar wani ya fito kansa ba hula. Haka ne? Akwai mutumin da zai fito kansa da hula, amma bai fito da rawani ba, sai ce kuma ya wani yau kuma wani yana so dan taba rayuwa irin ta honorable ne ko yaya? Saboda me? Zamanka da rawani shine wanda ya fi dacewa da kai, da makamantan irin waɗannan abubuwa. Amma kaga ai ka zama baka da hula ba a ce ka kafarta, ka zamanto ba rawani ba a cewa ka kafarta, amma baka yi abin da ya dace da kai a tsarin musulunci ba. Ina fata ana fahimta ta. Saboda haka lallai ne mu riƙa lura, 'yan uwa musulmi, mu bayar da muhimmanci a tsarin rayuwa ta musulunci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cikin wani hadisi yana cewa la tahqiranna min al-ma'ruf shay'an. Duk wani abin da ya zamanto shari'a ta yarda da shi, to kar ka yarda ka rena wannan abun, kar ka tozarta shi a cikin yadda al'amari yake. Amma kana sa na ce to wani aje gemu ne suna ce kai da Allah na gudu, gemu ne kadai sunna, gemu ne kadai sunna, ba zan ajiye ba. Wannan magana tana da hatsari ƙwarai da gaske. Idan baka aje gemunka, baka aje gemu ba, to ka aikata abin da yake bai dace da kai ba, kuma ka watsar da sunna. Amma faɗin cewa kai da Allah ka rabu da gemu ne kadai sunna, wannan akwai tozartar da sunna a ciki. Ko a'a wani abu kada ka dala rauran me an ce maka rawanin shi kadai ne sunna, ba zan yi ba, wannan akwai matsala ciki. Amma in baka daura ba, baka yi bakar magana ba, ba wanda zai ce baka yi abin da ba wanda zai ce maka baka yi daidai ba. Sai dai illa iyaka lura da matsayinka kai da kanka, kai da kanka akwai gurin da zaka ga cewa ya kamata kai shigar da za ta ƙara maka mutunci da daraja da kamala. Malamai suka ce ka sanya riga mai wadata, ka ɗaura babban rawani, ka shiga jama'a ka ga mutunci. Wani malami yana bayanin cewa duk mutumin da ya ɗaura rawani na sunna, in ya yi tafiya ya samu matsala, shi ya ɗauki lamanin damuwar da ta same shi a wajen Allah ranar tashin alkiyama. Saboda kenan yana nuna maka babu yanda za a idan ka yi rawani na sunna ya zamanto ka tozarta a cikin tafiyar da za ka yi. Ka gwada ka gani ko taro kuke yi, an fi mutunta wanda yake zo da irin waɗannan shiga ta musulunci ta kamala. Eh? To ni na fi ka ganin zahiri. Wani ya ce Lallai shi ya ga zahiri, na ce ni na fi shi ganin zahiri. Domin ni na yi karo da 'yan kwanta-kwanta, ba kuma ni kaɗai ba ne, ni da wasu ne. Za mu tafi tafiya, za mu tafi ta'aziyya zuwa Jama'are daga Jos. A lokacin ina Jos. Mun taho daga Jos, mun wuce Bauchi, mun wuce Kafin Madaki, mun ɗauki hanyar Ningi. Idan ka wuce Kafin Madaki, akwai wata kwana wanda yake akwai falalin dutse yana kwance dutsen haka. Muna zuwa kwanan na misalin ƙarfe 9 da ɗan waɗansu abubuwa, sai muka sami 'yan kwanta-kwanta sun kwantar da mutane. Muna cikin mota, na ɗaura rawani, ina sanye da wani kaya sabo a jikina, amma wallahi ko kobo ba ni da shi. Akwai wani yadi da ake masa hankacif shadda, brown ne a lokacin na ɗinka da jan rawani. Ina zaune a baya irin honest corner ɗin nan, amma albarkaci nake ci, ba tawa bace. Saboda haka muna zuwa sai ɓarawa ce, "Kai, kawo kuɗin." Ce masa, "Ni malami ne, bani da ko kwabo." To bai ƙara magana ba a wannan lokacin, sai ya zaga aka buɗe mota, aka buɗe bonnet, aka cire kayan da yake ciki. A cikin motar mu akwai tabarma. Da aka ɗauki wannan tabarma, ɗaya daga cikinsu ya ce masa, "Zo nan malam, kwanta a nan." Na kwanta, sai kama hannun rigata, sai ya ce, wanda muke zaune da shi a baya ce, "Kwanta a nan, ba abin da zai same ku." Wataƙila idan mutumin yana, mutanen suna nan dare, amma na san ɗaya ya mutu, mai mota kuma shine direban motar. Ana ce masa Alhaji Muktari Gwadabe, ɗan gwanjo ne. Amma akwai Alhaji Abba Yawale, shugaba ne na reshen Nasarawa a Jos, tare da shi muke a wannan motar. Akwai Alhaji Haladu, shi ma a 'yan gwanjo yake, tare da shi muke a baya. To shine aka kama rigata, aka rufe kansa, aka ce, "Ku kwanta, ba abin da zai same ku." Daga wannan magana ban ce masa komai, ban ce min komai ba. Muna nan a kwance sai ga wani daga cikin ya ce, "Kai, ku tashi daga nan, ku koma tsallaken kwalta don kar mota ta zo ta tattaka ku." Na ɗauki tabarmata, na je na shimfiɗa, wancan muna tare da shi ma ya kwanta yadda muka kwanta. Wani sai zai ce, "Ah, kaga wasu 'yan gata hada tabarma a wannan waje?" Muna nan dai muna addu'ar da bai yi ba sai dai wanda ba santa ba. Wallahi, aka ɗauko duka ake yi, aka samu wani ana duka, za ce, "Dan ubanka kai ɗan sanda." Ce, "Wallahi tallahi ni ba ɗan sanda ba ne." Ta wannan takalma ce, "Wallahi ba ni ba, ku tambayi jama'a nan, ni ba ɗan sanda ba ne." Da yake miyagun mutane ba su buƙatar mutanen alkhairi. Domin jami'an tsaro mutanen alkhairi ne. Kamar yadda nake bayyana wa sau da yawa, duk yadda ake kuka a ce 'yan sanda suna da matsala, suna da matsala, wallahi tallahi, da yau shugaban ƙasa zai yi announcement, ya ce ya ba da awa 1 da ɗan sanda da kwastan da immigration da civil defense da soja, duk koma wane ne jami'an tsaro, a ce an ba da awa 1, duk abin da kowa zai aikata ya aikata, amma in ka wuce awa 1 da minti 1 za a harbe ka. A ce an ba da dama, babu komai ya aikata, billahi lazi an shekara 100 ba a gyara wannan matsala ta awa 1 ba. Ko ba haka ba ne, jama'a? To, kun ga ashe kenan jami'an tsaron nan suna da rana, suna da ƙoƙarin da suke. Illa iyaka mu ƙara jan hankalinsu, su ƙara jin tsoron Allah, su ƙara ƙoƙari. Amma duk wani da zai ce maka a'a ba abin da ake ba, wallahi ana yi. Ai in ka rugo tafiya, ka shigo daji, kana ta tafiya ba kowa, sai ka zo ka ga mota 'yan sanda, sai ka ji sanyi a zuciyarka. Ko ba haka ba ne? To saboda haka muna fatan Ubangiji Allah ya taimake mu, ya ƙara mana nasara da imani. Don haka ina jan hankalin 'yan uwa musulmi, mu lura da abubuwan da yake na shari'a. Mu lura da waɗannan kwanaki 10, mu yawaita ayyukan alkhairi, mu kyautata wa iyalanmu, mu yawaita addu'a a kwanaki 10 da za a shiga don neman fatan zaman lafiya a Najeriya. Allah ka zauna da mu lafiya a Najeriya. Allah ka taimaki shugaban ƙasar Najeriya. Allah ka ba shi kariya, ka ƙara masa ɗaukakar daraja.
Allah, muna roƙonka, gwamnanmu na jihar Adamawa, Allah ka taimake shi, Allah ka ba shi kariya. Allah ka hana shi aikin da na sani, duk aikin da zai zanto alkhairi, Allah shi albarka, Allah ka taimake shi, ka ƙara masa haɗin kai da abokan ayyukansa, 'yan majalisu, kwamishinoni, sakatarori da sauransu. Muna fatan addu'a al'umma gabaki ɗaya, Allah tsare mu daga bala'i da musiba. Allah yana mu faɗawa cikin, Allah kana mu faɗawa cikin bala'i ko ya faɗo cikin mu, Allah ka tsare mu baki ɗaya. Liman ya zo, zan tsaya a nan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Abin da faɗa daidai, Allah ya ba mu ladan sau da ne kuskure, Allah ya yafe mu, yafe mana baki ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Marasani.